Yallaɓai, a kwanan nan wata jarida ta wallafa cewa an sasanta tsakanin ƙungiyar 'yan fim da wannan hukuma, cewa an daina kame barkatai. To, kalmar barkatai ɗin muke so kai mana ƙarin haske a kai.
Alhamdulillahi, na farko dai a cewa an sasanta, dama mu ba ma rigima da 'yan fim, ba ma rigima da wata ƙungiya ko wani abu. Amma akwai mutanen da ba su yadda su bi doka ba, ba su yadda su bi tsari ba, ba su yadda su girmama mutanen jihar Kano ba wajen kiyaye doka da kuma kare mutunci da addini ba da al'adu da mutanen wannan jiha. Abin da ya faru kuma ba ma wani kame barkatai, saboda duk abin da ka ɗauka ka tafi da shi kotu, to kana ƙoƙarin yadda za a gabatar abin da yake na adalci da kuma yadda za a yi abu bisa doka. Hukumar tace fina-finai ba ita ce take hukunci ba, ita ma in ta samu laifi tana ɗauka ne ta kai gaba, wato gaban nan shine kotu, cewa ga wani ya taka dokar da aka samar a 2001 ta wannan hukuma, don haka kotu ta duba ta gani idan wannan abin da wato wannan mutum ya yi ko wannan kamfani ko wannan wanda ya aikata wannan abin ya yi ya taka doka, kotu ta yi hukunci a kan shi domin ya zama cewa horo a kan shi, izina ga wanda yake so ya aikata. Idan bai da laifi da shauransu, kotu ta sallame shi. Wannan shine aiki. Don haka ba wani zancen barkatai, za a iya dai kama maganganu yadda mutane suke gani domin jin daɗinsu da kuma morewar abubuwan da suke yi, babu wani abu akan kama haka.
A tunaninka, wannan magana daga ina jarida ta samu wannan labari? Ba wani zama ko ba wani tattaunawa da ta wanzu tsakaninka da masu shirya fina-finai?
To, alhamdulillahi, akwai shugaban ita wato haɗaɗɗiyar ƙungiyar masu shirya fim ta ƙasa wadda ake kira MOPPAN, wanda sun rubuto mana takarda cewa da Allah suna neman su zauna da wannan hukuma domin a ɗan samu wasu, su nemi wasu alfarmomi dangane da wasu abubuwa na ita hukuma da suke neman ta sahale musu. Wannan zama mun yi shi ranar 3 ga wata bisa jagorancin ita ɓangaren hukumar, ɓangaren ita ƙungiyar Dr. Ahmad Sarari, wanda suka zo da sakatarensa da kuma wato mataimakinsa. Wannan zaman da muka yi, mun tattauna muhimman maganganu waɗanda suke za su taimaki ita kanta masana'antar da ita kuma kanta wato tafi da yadda za a kawo arziki mai ɗorewa a cikin sana'ar nan. Wannan maganganu da muka tattauna sun nema ne, ma'ana suna proposing, suna neman hukuma ta sahale musu cewa na farko duk wanda zai fita fim ya biyo ta hannunsu, duk wanda zai fita ko zai zo ya huɗɗa zai kawo fim a duba a censor board ya biyo ta hannunsu. Sannan suna neman hukuma za su kafa wani abu da ake kira disciplinary committee, kwamitin ladabtarwa. Suna neman hukuma ta mara musu baya, saboda idan ba da hukumar ba abin ba zai yi ba. Sannan suna neman cewa to Allah duk lokacin da wani ɗansu ya yi laifi, kafin a ɗauki mataki a kansa, suna so hukuma ta dinga wato neman wato shigowarsu cikin abin. Nema suke yi, da haka wanda yake nema ba a yi ba ma. Da haka to da muka san cewa ita masana'anta masana'anta ce take cike da ƙungiyoyi da kuma guilds, ɓangarori, sai muka ce to mun ji wannan maganganu naku, amma yanzu ku je ku rubuto mana a rubuce. Sannan akwai mutanen da dama suna da rijista da mu, ƙungiyoyi irin su Arewa Film Makers, irin Guild of Artists, irin da shauransu. Ku je ku zauna da su, su fahimci wannan abin da kuke nema, abin da matsayin da kuka samu, sai ku rubuto mana mu kuma a rubuce. Mu kuma sai mu ga menene yiwuwar wannan abubuwan da kuke nema. Da haka ba inda aka yi wannan abin, suna nema ne, da haka wanda yake nema kuma ai dole sai ya jira kuma ya cika dukkanin ƙa'idodin da ake dan neman abu.
To, idan mun fahimce ka, ba sa jin daɗin kaman da ake na waɗanda suka karya doka ne, ko kuma suna so a ba waɗanda ba su da rijista wani dama su zo su yi rijista?
Ba ni idan na fahimta ai ba matsalar kawai zancen kame aka yi ba. An yi maganganu da dama, an yi maganar disciplinary, an yi maganar ana son permit da shauransu, da mai permit ɗin nan da muke karɓa kyauta muke bayarwa. Duk wanda ya zo zai za ka gaya mana ina za ka yi, amma sai mun san suwaye masu rijista a ciki. In ba mai rijista a ciki sai ka cire, in kamfanin ka bai da rijista ma ba za a bari kai shooting ba. Don haka abin da muke magana a nan shine idan har ƙungiya za ta iya ladabtar da 'ya'yanta ta nuna musu abin da ya kamata, ba wani zancen ai zancen kai ƙara. Ai kai ƙara yana kaiwa ne saboda wanda ya ƙi yadda, ya ce shi ba zai bi ba, ya ce shi ba zai bi doka ba. Shi yasa ai dokar ai ba mu muka yi ta ba, an tanade ta dama. Da haka idan kai aka kai ka, adalci aka yi maka. Idan kai aka yi maka nasiha, aka nuna maka cewa abin da kai kar ka ƙara, wanda kuma muna yi.
Wani zai yi muga cewa abin da ya ɗin mai yiwuwa kuskure ne ko wannan karo na farko ne, amma wanda ya fito gaba gaɗi yake nuna cewa doka bata isa ba, to shi ne zai tabbatar da cewa doka, domin sai an ladabtar da shi, dole sai ya ji ta a jikinsa. Wannan ita ce gaskiyar magana. Ba wani mutum wanda muke ganin cewa wai yana da tudun da zai iya taɓa wannan dokar ita kuma ta zuba mai idanu, babu shi. Kuma ba wani mutum da muka kai shi wai don mu muna da wani abu zuciyarmu tare da shi ko kuma mun ƙaƙƙale wani abu ne. A'a, abin da ka yi shi muke ɗauka mu ce ga abin da ka yi. Wanda kuma ba mu ba ne hukumar, wato akwai ma'aikatar wato shari'a wadda tana da wakili a nan wanda shi ne za a bawa, shi kuma ya duba ya ga dokar, ga abubuwan da aka yi, eh, ya cancanci wannan abun, shikenan. Da haka idan har yanzu ta zo ita wato ƙungiya ta zo ta ce to shikenan, za ta wayar da kan 'ya'yanta, za ta wani, akwai ma wani abu da muka shigo cewa za a dinga yin wato workshop bita akan yadda za a kirkiro abubuwan da za su ci gaba da sana'ar da shauransu. Kaga duk jama'a ba su faɗi wannan alkhairin ba, sai aka fito da abin da ake ganin shi zai abin nan, wanda kuma mu dama mu ko zogale bai kai mu zaguwa ba, mun saba da wayannan abubuwan da dukkanin abin da, amma abin da muka sani me hadafin mu. In har hadafinka abin da kake kai ka yadda da shi, ka yadda da cewa abin da kake yi daidai ne, kuma ka yadda cewa a bisa doron doka kake yi, wallahi kar ka je ka damu ka kawai ka tsaya, Allah na tare da kai.
A kwanan nan gwamnatin tarayya ta buƙaci hukumar tace fina-finai ta gwamnatin tarayya ta nemi a riƙa tace duk wani abu da za a sa YouTube, waƙa da sauransu. Shin a wannan abun ya yi musu zafi kamar yadda suke jin zafi a nan, ko kuwa sun karɓa abin hannu?
To ai ni ka san ni ba ɗan ƙungiya ba ne, ni shugaba ne na hukuma ta gwamnati. Da haka sun karɓa ba su karɓa ba, mu muka fara wannan abin. Muka ce ga abin da za a yi, saboda mu abin da muke kana tarbiyyar al'ummar mu muke nema, shine wajibin abin da Allah ya ɗora mana. Allah ya zai tambaye mu akan abin da ya ɗora mana, akan jagorancin da ya ɗora wa Afakallahu na shugaba na hukumar tace fina-finai. Don haka wannan abubuwan shine duk mutumin da yake ganin girman amana to baya ganin girman yawa. Yawan amana ita ce mafi girma fiye da wannan yawan da duk mutanen da ake gani. Wani ya fito ai sai ka je ka tace Kaduna, sai ka je ka tace Yobe. To yanzu national su ma sun fito sun ce sai kai wannan, sai mu ga yanda zaka je kai. Dan haka magana ce ba yanda za a yi wai a bar al'umma karazibi. Kano gari ne na musulunci, gari ne na al'ada. Duk mutumin da ba zai girmama mutanen wannan garin bisa addininsu da al'adunsu ba, to wallahi bai shirya zaman lafiya da ita wannan hukuma ba. A ɓangaren abin da ya shafi adabi na fim ne, adabi na rubutu ne, adabi na waƙa ne. Wannan ita ce gaskiyar magana.
A baya an sha samun rikici ko wasu abubuwa da ake zargin 'yan fim na rashin ɗa'a, wanda ƙungiyoyin sun yi iya bakin ƙoƙarinsu amma ana ganin abin ya fi ƙarfinsu. To yanzu da aka haɗa kai da kai, shin wanne hange kake gani hakan zai sa?
Yanzu da ake neman gwamnati ta shigo ciki, ai dama gwamnati ce ta isa ta ladabtar da duk wani abu. Ai ƙungiya ba za ta samu ci gaba ba matuƙar gwamnati ba ta mara mata baya ba. Saboda ai gwamnati ce da take da doka, ita ce kuma za ta ɗauka ɗin ta kai, ba wata ƙungiya da za ta tsaya da ƙafarta ba tare da gwamnati ba. Wannan ita ce gaskiyar magana. Da haka su ma sun san haka, shugabannin masu hankali masu ilimi a ciki sun sani. Don haka ba duk mutumin da yake ganin wai zai yi ta wata riga ta rangwaɗa, yi wani abin da yake ganin shi yana gaba da hukuma, to yana ɓata kansa lokaci kuma yana wahalar da kansa ne. Da haka babban magana a nan ita ce idan har hukuma za ta haɗu da wato ita kanta ƙungiya, za a samar da abubuwan da za su taimaka, kuma za a yi abubuwa wanda za su ƙara haɓaka sana'a da kuma kiyaye mutuncin mutanen wannan jiha da kuma addininsu da al'adunsu. Kullum muna magana Kano, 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 ita ce mu hurumin da Allah ya ba mu za mu iya kiyayewa. Don haka duk wanda yadda zai mu'amala ta wannan sana'a a wannan garin, to dole fa ya girmama waɗannan dokoki na mutanen wannan garin, domin shine zaman lafiyarsa. Wannan shine gaskiyar magana.
A ƙarshe, gwari-gwari a buɗe, duk wanda a yanzu ya je fim babu rijista, wannan hukuma za ta hukunta.
Ai duk wanda ya je fim ma ba zai ma yi fim ɗin ba ma. Mu dai a Kano ba za mu bar shi ya ɗora kyamara ba. In edita ne ba zai editin ba, in kyamaraman ne ba zai ɗauki wannan hoton ba. Don haka ba ma ya je ya yi, dole sai yana da rijista da hukumar tace fina-finai, wanda doka ce ta yi ta. Wannan dokar tun 2001 aka yi. Ba Afakallahu ne, ba wannan gwamnati ta yi, tun 2001 aka yi, yau shekara 20 kake magana. Don haka idan mutum ya je ya yi gaban kansa, to shikenan, an ce man fa'ala ma sha'a laqiya ma sa'a. Duk wanda ya yi abin da yake so zai haɗu da ko abin da baya so. Sai ita ce gaskiyar magana, ba wani zancen Abin nan muna girmama mutanen da suke girmama wannan hukuma, suke bin dokokinta, suke bin tsarinta, kuma suke girmama mutanen wannan jiha. Duk wanda kuma ya ga cewa shi ba zai bi ba kuma ba zai yi abin da ya kamata na doka ba, to shikenan, ga shi ga doka ga kuma hukuma.
Ku ci gaba da kallon Sirrinsu Media domin samun ingantaccen labari.
Sunana Sarauniya. Ya naga muna kama. Ni 'yar uwarki ce. Mu 'yan biyu ne. 'Yan biyu?
Macen sirri ce, macen sirri ce, macen sirri ce, macen sirri.